Malama Juwairiya ta buga alfahari wato da mijinta. Ta ce mijinta mijin nuna wa sa'a, miji na gari, ɗan albarka. Ta ce kai, mijinta duniya ne, kuma wallahi na yadda.
Faɗa da babban murya kuma na faɗa, kuma wallahi na aure miji mai mutunci, mai kima, mai daraja. Wallahi tallahi, wanda duk inda na je ina ɗaga hannu ina gode wa Allah subhanahu wataala da bani miji irinsa da uban 'ya'ya irinsa. Ba shi da komai. Lokacin ɓoye shi nake, bana iya ruwa nuna wa ƙawaye dan na san wanda suke nema na, ɓoye shi nake yi. Amma dai mahaddacin Kur'ani ne, ga littattafa, ga boko, ga ɗaukan wanka, ga wanka, Allah, ga wanka lokacin ga kwata miliyan halarci wanka, kin gani? Amma da na bi mutunta shi, ba zai nuna miki yatsa ba, ba zai dake ki ba. Mutuntawa, kimantawa, daraja ta waina mun kuɗi ne kai ni. Yau duk wacce za ta aure saboda hannunsa ne, zai manta ni? Zai manta ni? To.
Wato dukkan alkhairin da ke cikin gidan aure da albarkan da yake tare da mazajen, wallahi azim, da mata suna fitowa suna bayyana shi, na rantsi da Allah, da mata da yawa sun shiga daga gidan aure. Billahi lazi. Wato da ana fitowa a faɗi farin cikin da yake gidan aure, da mutane da yawa za su yi sha'awar aure. To sai aka ce an ɓoye kawai, saɓanin ake nunawa, wanda kai ka sani, na sani, zo mu zauna zo mu ɓata, haka rayuwa take. Amma kuma sai a ɓoye dukkan wani ni'imomin da suke gidan aure, sai a ce kawai fitinan ciki kawai za a nuna. Ya Allah, akwai adalci a cikin wannan al'amarin? Mutane, akwai adalci? So dukkan albarkan da aka samu a gidan aure, mata a yi ta ƙoƙari ana fitowa ana nunawa, saboda rayuwa sa'a ne. Mata su jarraba ibada, su zo su yi, su yi, su yi, su yi, su yi, su yi, ko ba haka ba? Amma kin ce a'a, namiji buhun ƙaya, namiji tuwon ƙaya miyan allura, namiji ba ɗan goyo ba ne, namiji bayan bushiya, namiji ƙugiya. Ha'a, ko ni idan na ji irin waɗannan abubuwan sai in janye in noƙe, saboda ban ji wanda ya faɗi alkhairinsa ba. To mata, idan an samu faraga, an samu buɗe, an samu kwanciyar hankali, duk lokacin da saɓani ya zo kuma sai a tuna, ai an taɓa jin daɗin ko? Sai a tuna. To amma wannan fa bakin da muke wa gidan aure, wannan sukar da muke wa gidan aure, wannan jifar da muke wa gidan aure, mu sani fa yana tasiri. Wallahi tallahi baki na kama aure. Sai an yi abu rimi rimi, sai ki shiga da zuciya biyu. To an gaya miki fa, duk inda kika riƙe shi sai ya dawo ƙazaza, duk inda kika riƙe shi sai ya dawo fitina. To da zuciya biyu zaki shigo. Idan kika gani sai ki ce to dama an ci, sai ki noke dukkan alkhairin ki, sai ki ce to kin bokare ke fa, ina wuta ki faɗa, ke baki yadda ba. Dama to kafin ki zo an ce miki fa gidan fa ba daɗi, an ce miki dukkan bala'in duniya ya ƙare a gidan aure. Ta yaya zaki ki mika wuya? Ta yaya zaki ki shiga da zuciya ɗaya? Ta yaya ma zaki ji cewa kin je zaki yi ibada? To don girman Allah mata, ina kira, idan kin tabbatar da cewa kin taɓa jin wani abu na daɗi ko da misƙala zarratin ne a gidan aure, don Allah a ringa bayyanawa. Domin ni fa 'yata ta ƙosa ta kai aure, so nake yi na aurar da ita. Ƙannenmu duk sun ƙoƙƙosa, duk za mu yi musu aure. Don Allah, tunda ana sa datan nan ana zagaye social media, a ringa fa faɗan alkhairin nan. Bai yiwu fa mutum ya zo kawai ya ce maka tunda yake a rayuwarsa bai san daɗi ba. A'a, a ringa daidaitawa, a ringa balancing. Idan kika faɗi abin da aka yi miki na ba daɗi ba, to ki fito ki faɗi na daɗi kuma. Dan ba zai yiwu ba a ce kawai tun da aka je a ce kawai wuya ake ci. Shine balancing. Ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, amma kuma akwai lokacin da ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, na ji daɗi wancan lokacin. To kin ga an yi balancing, sai a yi judging. Amma a riƙa ce ya mun kaza, wallahi ban, a'a, ba adalci. A yi adalci, shine kawai abin da muke nema mu. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa albarka a gidajen aure. Mata a yi aure, maza ku daidaita kanku, ku ji tsoron Allah, ku sauke hakkokinku, ku kula da matayenku, ku ba ma 'ya'ya tarbiyya. Wallahi al'azim, duk wanda ya wannan aiki to yayi babban aiki, ya rabauta. Allah ya sa mu dace.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.